Ka tambayi ɗan Nijar wake nema a maido lantarkin Najeriya, kowa ca zai bai so. Yau in ka ɗauki 'yan Nijar, 'yan kasuwan Nijar ca suka yi su da Benin, yau ko Benin ta yi niyan ta buɗe iyaka ban masu. Ka san ɗan Nijar mutum ne mai addini, mutum ne mai haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkader Mai Dalili. Ni ban san ka ba, ka san ture sama ne na fara ganin ka kana hitawa saman réseaux sociaux tun da aka yi kudeta, kana faɗin abubuwa wanda ka ga dama. Plus précisément mu soja kana gaya mana magana. Har wani wuri akwai inda na yi suivre kin bidiyo kinka kana jin daɗi. Ai régime wannan en place wanda suka yi kudeta, soja suka hau mulki, suna nan ga échoué, ai mulkin su bai nan ga yi tunda ana nan ana ta yawan attaque a Niger, ana kashe mutane. Ku gurin ku kenan, kuna jin daɗi saboda ana kasa soji. To in ka tsaya ka leƙa gani, harkar tsaro da kake zance can can baya ma akwai ta tun 2011, mulkin Muhammadu Isu har zuwa mulkin Bazoum, akwai attaque terroriste, an sha kashe soji, soji iri-iri da yawa aka kashe a nan Niger. FDS dai babu wanda ba a kashe ba. To kai da Allah na annabi, wai wani irin mutum ne kai? Kai a gidanku babu soji? Eh, kana jin daɗi da ana kashe soja. Kai déjà aniyar ku ta biya, tunda abin da kuke so ne dama Niger ta ki zama lahiya, a ce ku mulkin ku ya fi kowane zama lahiya. To yan Niger sun riga sun gane, sa taɓa tunawa wai da a koma mulkin baya sa samun lahiya. Ni abin da yake bani mamaki, wai dan Allah da annabi, wai kai an kashe soja ka ji daɗi? Fi billahi, kai wani irin mutum ne? Nigerian ne kai? Musulmi ne kai? Mutuwa mu ban ma tsoron ta, baka sani wani soja bai tsoron mutuwa. Wallahi na ce maka bai tsoron mutuwa. Kuma mu musulmi, duk wanda ya imani da Allah ya san da zai mutu, mutuwa riga kowa ce. To miye abun tsoron? Ko ka je daji, ko ka je daji, ko ka zama soji, ko ka zama soji, kana horar hula, ka je hilin daga ko baka je hilin daga ba, lokacin kai dole ka mutu ko saman gadonka. Kai ka mance wannan fajikin kenan, kana kai ba musulmi ba ne, kana sallah, kana azumi, ka mance wannan abin, ba kai imani da Allah ba. Standard abin da yake baku wahala, Abdulkadir, ni ba zan gaya maka, ni ba siyasa ku bace ke ban haushi, ni illa irin wanga dumumuwan da kake na harkar insecurity kenan an yi échoué, échec total. Kana zancen wannan, kana zancen horon shi, wai ai bai kamata wani Nijar a kori horon shi. Kai yanzu fi billahi horon shi, sojan horon shi suka huce suka bar mana ƙasar mu, mu samu kanmu ba. Eh, in ma menene dai a yi mu kore turan nan daga ƙasar mu. Eh, ni wanne pas contre vous, mu ne pas contre vous, soji ba ruwan shi da siyasa, amma ƙasa in za ta shiga cikin wani hali dole ne mu yi défendre kinta. Mu soji muna da wannan kishin, hakkinmu ne na mu kare ƙasa mun ga wani abu zai faru. Kana ta su ɗumumuwa harkar sécurité na taɓarɓarewa, kana suka mutane, kana gaya musu magana. Kullum kai ka gaya masu soja magana a kullum ta Allah. Kai an baka kuɗi can ana amfani da kai. Eh, kai wai baka tsoron bakin duniya? Yanzu duk duniyar nan da mutane ke taruwa na Nijar ana alƙunutu, ana tura mutane masifa, mutane na turawa mutane alƙunutu. Kai yanzu diwa ya gani abin da ya faru Nijeriya, ka tabbata da addu'a mutane na zuwa. Diwa ga wutan nan ta Nijeriya, me yasa me ta diba? Yanzu ka tambaya faran shi ka gani, semaine kinan da ta huce wata annoba ta kuɗa ta kenan a nan horon shi ta dame su, ta hana su zama. Kai yanzu ana sa ka cikin wannan addu'a, ka tsoron abin da zai same ka. Kai kawai yanzu ta abin duniya kake. Shi Africain fa c'est ça son problème. Shi in dai Africain ne, in dai intérêt shi ne, game da intérêt shi komai ma ai. Shi ne ake cewa uwata ta mutu, uwa kowa ta mutu. Shi ne kake mana, Abdulkadir. Kai yanzu naɗa yanzu saboda ɗan abincin ka ƙasa ya shiga da wasu ƴan mutanen ka can ƙasa abincin su ya shiga, yanzu ku ƙi Nijar yanzu ta lalace ta koma cikin halin hawala'i. To mu babu ruwan mu. Ɗan PNDS kake, ɗan Lumana kake, ɗan waya, mu duka ɗan Nijar muka sani. Mu ruwan mu da wani ségrégation wane wane ne. Mu ba abin da kowa ya mana me, mu kowa ɗan Nijar ne, muna son shi da yayu cikin ku da ɗiyanmu da uwayenmu da jikokinmu da sirikanmu, duka su ne 'yan siyasa. Amma wallahi ni ka ban mamaki da koma baya kake zage mu mu soja. Me kakka mance fa archive yana nan, Abdulkadir. Kuma ƙasar nan lahiya za ta yi to uta. Kuma demokrasiyan nan da kake kira gauga ne kuke demokrasiyan nan kuma za ta. Amma archive yana nan, ka zagi mutane, mutane ba za su ƙyale ka ba. Kakka mance da wannan abu. Eh, mu mun imani da Allah, muna mutuwa. Ko ka je filin daga ko ka je, mutuwa za ka. Kai to tukuici ka ba mala'ikan mutuwa kenan da in ya zo ba zai ɗauki ranka ba. Ka zamna a doron ƙasar ka ci abin da za ka ci, tunda ku duniya ku sa gaba, lahira ma ba kwa tunanin ta. Kawai ku dan wani dan abin da za ka samu a nan duniya, dan jin daɗi na dan lokaci ki ne fa éternel, shine kuke nan kuna bi. Ba ka tuna rayuwa ta can kiyama, abin da Yake jiran ka. Abin da ka aikata shi dai ne zaka iske. Wallahi ka ji tsoron Allah, Allah. Kuma ka mana bilan gaba ɗaya na morkin da aka samu tun daga 2011 har zuwa mulkin Bazoum, ka gaya wa mutane duniya kowa ya ji, a yi comparing shi da wannan. Mu babu ruwanmu, PNDS da Bazoum da Muhammadu Isu duka guda ne a wurin. Babu ruwanmu da wani division na kan da kuka samu, wani deka declan ko to, babu ruwanmu da shi. PNDS égale PNDS, ka gane? Depuis 12 ans da kuka yi na gouvernement, ka gaya mana irin ciyorikin da aka yi, soja nawa aka kashe FDS, ka gaya mana. Mu mun tsoron mutuwa, on est déterminé, ka gane? Ko da insécurité ko babu insécurité, le coup d'état là, il est consommé. Ku kun ki, ku kuna ma gaba ne da ikon Allah, hasada kuke. Ga Allah ya kawo kadara, kun ki ku amsa. Kuna musulmi, kun ki ku amshe ta da hannu biyu. Coup d'état Allah ne ya kawo shi, kuma wasan abin da Allah ya gani ya kawo coup d'état nan, wasan kuma abin da zai zo nan gaba. Kai maka fatan alheri. Yanzu kai da kake fitawa kana ta wani abu, kun kasa haƙuri saboda wani ɗan rayuwar duniya, ɗan jin daɗi na duniya, fisbillah. Yanzu kun kasa haƙuri, kuna nan kuna ta wasu abubuwa, ku tsoron kunyar duniya, bakin duniya. Mutum nawa ne ke kallon ka kana wannan zage-zage, kana zage mutane, fisbillah. Kai yanzu haka ringa wai sensibilisation, wai kan harkar sai dawo za a kawo hari a Nijar, ai ba soji ba, population civile ba ne za a kashe, wai ai soji ne, wata dauda ce za a wanke. Kai yanzu ka kalli tsaba idan mu yanzu ka ce mana dauda. Mu yanzu fisbillah, in ba dan siyasa ta lalata soji ba, mu ne dauda yanzu kai, fisbillah, ha? Kuma yanzu ku zo ku kashe ƴan uwanmu, mu muna zama muna kallon ku kawai. Yanzu ku hau iko, kuma yanzu ku koma mu zama karnuka, muna biye da ku, muna duk inda kuka yi muna biye da ku, muna gadon ku, don ku ba ku ɗauke mu wani abu ba. To wallahi duk wanda ya wani abu, il va répondre de ses actes. Kai abin da kake zagin mu, kana nan kana zagin mu, mu ana desert ba za mu barka ba. Niger ke Allah ya za ta can da ka tai gudun hijira, dawowa za ka yi nan, ba can za ka zamna. Kuma a can ma ka mance dan Niger ake za a kira ka. Kai da kake ma Niger fata mu mugu ne. Mu nihin mu a nan Niger kowa zamna lahiya, a dawo a yi siyasa, amma siyasa irin ta da ta zalunci wacce da ake yi ba a yi ta ba, ana cima mutane zarafi, ana ci mutuncin mutane da tsahin mutane, a hana ka wala, a kama ka, a je a daɗe ka. Kuma iko da kake buga gaba da iko, duk ikon ku mu ne ikon, saboda da mu ne kuke amfani. In babu mu baka isa ka ka kamo wani ba ko ya laifi. Mu ne ikon, ikon ma faɗi ne kuke, mu ne ikon, ka gane? Kenan duk abin da za a yi ku yi respectan mu. Ba dan wai harkoki sun lalace ba za koma baya daga baya kuna zagin mutane. Wallahi, wallahi duniya ce. Mu muna da archive, bu mu manta zagin da kake nan kana muna, ka gane? Kuma wallahi ba ka ji tsoron bakin duniya. Alƙunutun nan da mutane suke nan suna yi, wallahi ba ta faɗuwa banza, an gaya maka. Tunda akwai bayan Allah, diba ga dubunnan mutane ne suke kwana suna hana ido su. Duk inda ka diba masallatayya na nan Nijar sai an sa roƙon Allah. Haka kake tsammanin zai sai banza saboda wani abun duniya da za a baka na ɗan me mun ɗan adam zai baka, Allah na to wanda Allah bai zai baka ba shi. Kai baka tsoron wannan abun da addu'o'in da ake turawa. Kai yanzu kana nan kana zagin mutane, Abdulkadir mai dalili kake kowa ne. To mu soja ba ruwanmu da siyasa, gaya maka ne nake. Ni dan nan zaɓe ma ban taɓa yi. Ni kowa ma in dai mutumin ƙwarai ne, wallahi hau mulkin Nijar ya mulkin Nijar, ni ba da matsala. Ni dai na gaya maka ba da matsala. Segregation wannan, wai wane wane ne ko Bahaushe Bahillace ba, ni Bahaushe ne, amma ba ruwana ba zama mai ko Bahillace bai mun komi, kowa dan uwana ne. In dai musulmi ne yana sallah ba azumi, ni babu ruwana, in gaya maka. Mu wannan kabilanci ka kuka mana shi, ku raba mana, ku tada mana tashin hankali a nan Nijar. Wallahi ka koka da kanka da abin da kake, wallahi.